Na ƙauna da soyayya na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah. Wato shi taro yana samun kima da daraja gwargwadon menene ya sa aka yi taron. Wasu za ga suna taro na sarauta, wasu za ga suna taro na likitoci, wasu za ga suna taro na masu tsaro, wasu za ga suna taro na 'yan kasuwa. Amma wannan taro taro ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine shugaban tarurruka, don saboda kowane taro gwargwadon kimarsa da darajarsa akan abin da ya sa aka yi shi. Allah mun gode maka, ga mu taro na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wannan makaranta mai albarka wanda ta tara wannan taro, kuma alhamdulillahi ɗaya daga cikin reshen makarantun maulanmu Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu. Mun gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu, kuma muna jin irin ƙoƙari da goyon baya da ake ba wannan makaranta domin yaya ɗalibai har su kai ga sun haddace Alƙur'ani mai girma. Allah ka nuna mana wannan lokaci, albarka annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gashi mun zo a cikin ƙurarren lokaci, saboda da na ba da sallar Juma'a aka yi ɗaurin auratayya. Bayan an gama ɗaurin aure sai muka kamo hanya, muka zo muka cidda go-slow a nan wajen Gayan. To sai ya zama Allah ne ya ba da ikon muka kubuto, muka kamo hanya, muka iso kamar yanzu, kamar yadda aka ganmu. Dama kowane lamari, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk yadda ka so da al'amari, yadda Allah ya so da shi, haka yake kasancewa. Jama'a, kafin mu tsunduma cikin maulidi, kowa ya san halin da wannan ƙasa tamu take ciki, ƙasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, musamman Najeriyar gaba ɗaya, musamman Afirka gaba ɗaya, musamman duniyar ma gaba ɗaya. An shiga wani yanayi ne wanda wannan yanayi abun ya yi zafi ƙwarai da gaske na tsadar rayuwa. Ba kuɗi a banki, ba kuɗi a bankaɗe, ga rashin lafiya, ga ambaliyar ruwa, ga ɗarɗar, ga yawan kashe-kashe, ga yawan kidnappers, ga yawan bandits da sauran miyagun abubuwa da suke faruwa. Wannan wallahi Allah ne yake cewa inna Allah la yugayyiru ma bi qaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ce idan mutane suna cikin kwanciyar hankali da ci gaban arziki da wadatuwa da bunƙasa da jin daɗi, Allah ya ce na rantse da zatina ba zan canza masu ba. Idan kaga sun samu canji, su ne suka canza abin da kansu. Idan kiɗi ya canza, sai rawa ma ta canza. Wallahi kiɗin ne ya canza, shi yasa rawar ta canza. Domin shigowa waɗannan kafafen watsa labarai, TikTok, Facebook, WhatsApp, Instagram da sauran kafafen watsa labarai, saboda tsintan kai da aka yi a wannan lokaci da irin miyagun maganganu da ake faɗa a ciki, duk shi ya kawo wannan tsada lamarin rayuwa. Musamman ana ji kiri-kiri maƙiya Annabi, waɗanda ba su san wane ne Annabi ba, ba sa jin kunyan Annabi, suke ɗaukan mahaifiyar Annabi Sayyada Aminatu da Sayyadi Abdullahi suna jefawa a wuta. A'udhu billahi. Maimakon in za ka yi wa'azi, kai wa'azi na kiran bayin Allah ya zuwa ga Allah, ka gaya masu abubuwa na fardu ainin, tun daga tsarki, alwala, sallah, zakka, aikin haji, kasuwanci da sauran al'amura na zamantakewa. Sai ya zama duk an wuce wannan waje. Waɗannan bayin Allah Da Allah ya ba su babban abin haihuwa da ba a taɓa yi ba a duniya kuma ba za a sake yi ba, shine annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda gashi bayin Allah, waliyan Allah, kashifai irin su Maulan Shehu Ibrahim, ga yanan Ruhul Adabi da sauran abubuwa da suka kawo a cikin kasidu da bayanai na yadda aka samu auren Sayyada Aminatu da Sayyadi Abdullahi, da irin gwagwarmayar da aka yi, da irin samun rabo da aka yi, da annabawa da mala'iku suna zuwa suna mata albishir: "Ya Aminatu, muna maki albishir, kina ɗauke da fiyayyen halitta." Wani watan wasu annabawan ne za su zo, wani watan wasu mala'iku tare da annabawan ne za su zo, har aka kai wata 9 da kwana 9. Bayan nan bata samu wani al'amari irin na masu juna biyu ba, kwanciyar hankali da jin daɗi da wadatuwa da sauƙi da duk al'amura, har ta haifi manzanmu, annabinmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zamo a rasa waɗanda za a riƙa majafa'i, ana ɗaukan su ana jefawa wuta, sai waɗannan bayin Allah da Allah ya ba su abin da bai taɓa ba kowa ba kuma ba zai taɓa ba kowa ba, shine annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zamo abin ya wuce nan. Ƙarshe aka samu wani zindiki mugun mutum wanda ake ce mai wai Dr. Jaki, shi da kanshi yake faɗan cewa ba a buƙatan wani taimako wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi. Kuma ana jin shi yana faɗa, wasu suna goyon bayan shi, amma gwamnati tana ganin kamar abu ne na wasa. Shi ko Allah idan aka taba annabi mu Annabi Muhammadu, wallahi baya kyalewa. Shi yasa lamarin duk ya canzu, aka tsinci kai akan halin da ake ciki, domin wannan fitina da aka zunguro. Dama Allah ya ce: "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khasatan." Ku ji tsoron fitina. Idan fitina ta taso, wani ya tsokano ta, ba wanda ya tsokano fitina shi kadai fitina take samu ba, a'a, jifan yayan kadanya, da wanda ya nuna da wanda bai nuna ba, da ƙarami da babba, da kowa sai ya samu. To wannan shine abin da aka wayi gari a duniya saboda an taba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Alkurani ya gaya mana. To mai da masu da amsa, Allah ba shi ne zai mai da amsa ba, sai ya ce to je karama. Mutanen Annabi Nuhu sun gaya mashi: "Inna lanaraka fi dalalin mubin." Allah ya ce to rama Nuhu. Qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Haka nan Annabi Hudu da suka gaya mashi: "Ya Hudu, inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min alkazibin." Ya gaya ma Allah, Allah ya ce to rama Hudu. Qala ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Haka duk annabawa abin yake, da an yi masu, Allah sai ya ce to rama, amma banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kan ana taba shi, to ba da shi aka yi ba, da Allah ne aka yi. Allah ne zaka ji yana mai da raddi. Lokacin da kafirai suka dube shi suka ce: "Lasta mursala, kai ba manzo ba ne." Allah ya lallashe shi ya ce: "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Saboda Allah ne da kanshi zai rama wannan mummunan magana da aka gaya ma annabi. Haka nan idan annabi ya zo zai shiga kasuwa ko yana zaune yana cin abinci da tare da sahabbai, sai kafirai su ce: "To wai ka gani, wai annabin Allah kenan ya je kasuwa kuma ya zauna ya ci abinci. Mali hadar rasuli ya kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq." Allah ya ce: "Kaji mutanen banza, ko ina na taba aiko na annabi baya ci, baya sha, baya zuwa kasuwa? Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa in."